ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Yau 6 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 401, yau 16 ga watan uku, watan March, shekara 2024. Idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin bayani game da waƙa'a awan suka afku a yaƙin Uhud tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa da kuma mutanen Makka Qurayshawa, wanda suka kawo farmaki da ramuwar gayya garin Madina. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskata alƙawarin da yau muminai lokacin da ya ba su dama, ya ba su iko, suka dinga wawake da sassare kawunan kafirai, har Allah ya sa aka ɗauki kawukan kafirai guda 70. Amma lokacin da suka samu alfashalu, suka samu tsoro da rikicewa, suka samu saɓani, sai suka saba dokan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bacin Allah ya nuna musu abin da suke buƙata, ga ganima ta zo, amma sai suka saba doka. A cikinsu akwai wanda ke son duniya, akwai wanda ke son lahira. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kautar da makircin kafirai ga Annabi sallam da sahabbansa, sannan ya yafe wa sahabbai irin kuskuren da suka yi na ƙin bin doka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Hakika Allah ma abucin falala ne ga mu'minai. Yake cewa ka tuna musu lokacin da kuke hawa ko suke hawa kan dutse, ba sa wawaye baya, sun manta da annaba a baya. War rasulu yad'ukum fi ukhra, sallam yana baya na kiransu, ku dawo, ku dawo. Su sun yi gaba, wanda ya Madina ya Madina, wanda ya hau kan dutse ya hau kan dutse. Fa athabakum ghamman bi ghammin, bakin ciki biyu da bacin rai guda biyu suka riske ku. Bakin ciki na farko, yadda aka kashe ƴan uwanku a gaban ku kuna kallon su, ko kuma yadda kuka samu ganima, ganima ta kubuce muku. Sannan bakin ciki na biyu, lokacin da shaɗan ya ta bayani inna Muhammadan qad qutil, to an kashe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma an sallam Allah ya kare shi da sahabbansa da waɗanda suka tsaya kusa da shi hatta kai wannan lokaci. Yadda suke ba da labari a ruwaya ta Sa'ad bin Abi Waqqas, ba wani a gurin sai an sallam da mutanen Lansara guda bakwai, wata ruwa guda shida. Da kafirai suka cin masa, ya ce wane ne zai mun maganin wa'annan? Walahul janna, ya da aljanna. Wani balansari ya tashi ya ɗauko takobinsa ya shiga ciki, ya yaƙi yaƙi a kan shi. Suka sake matsowa, an sallar ce wane ne zai tare mun wa'annan? Walahul janna. Har sai da guda shidan nan suka kau. To irin wannan yana nuna man tadhiya diniya, sai da rai, sacrifice dan Allah, dan addinin Allah, dan tabbatar da addinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To yasa za mu ga Allah ta tana cewa wallahu khabiru bima ta'malun, Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Saboda haka yau za mu ji ƙarin bayani irin ni'imoma da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi sallam da sahabbansa, jaraba kan jarabawa, sannan ya fito musu da hanya ta cire zafi da raɗaɗi, wanda raɗaɗin nan da zafin nan ba wani mai ikon cirewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine za mu ɗauki aya ta 154 zuwa ta 55, malam zai karanta mana.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا، من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم، قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر شيء، يقولون هل لنا من الأمر شيء، يقولون هل لنا من الأمر من شيء. قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان، يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya koro bayani game da yadda kafiran Makka suka sanya musulmi a tsakiya. Na gaba suka jiyo dawakai wanda ala ra'sim Khalid bin Walid, lokacin bai musulunta ba, shine shugaban wannan tawaga na mahaya, ya jawo su suka sanya musulmi a tsakiya. Inda aka riski musulmi guri ne sail, mai sail inda ruwa idan ya gangaro daga dutse sai zo ya wuce, hanyar ruwa ce. To a gurin akwai ruwa, akwai wanda wani ya fara wanka, wani ya cire mayafinsa, wani na alwala, wani na zuba ruwa a jikinsa, wani ya sami gindin bishiya yana hutawa. Ba su ankara ba sai karar dawakai. Sannan wajen ƙura ta cunkushe yadda ba za ka ga wane ne a gabanka ba, wane ne na kusa da kai. To a irin wannan an kashe musu habbai da dama, daga ciki akwai baban Huzaifa ibn Yaman. Duk wannan abin ya kasance da waɗanda suka gudu, da waɗanda suka rikice, ga bakin rai, ga zafin rai, ga damuwa. To sai Allah kawo sassauci, ya kawo rahama. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa. Zamu ga wannan aya, sannan Allah ya sauko muku da min ba'di al-ghammi, bacin wannan gham, bakin cikin, ghamman bi gham guda biyu, bacin gham din ya wuce ga baki ɗaya, Allah ya sauko muku da amanatan nu'asa. Malamai suke cewa anzala a nan tansibu maf'ulaini, wato anzala tana nasaba zuwa ga maf'uli guda biyu, amanatan da nu'asa. Wani suka je tansibu maf'ulan wahidan, wato amanatan sannan nu'asan ya kasance hal. Irin wannan aya ta yi kama da irin ayar da ta kasance a cikin yaƙin suratul Badr, wato suratul Anfal kenan. Idh yughashshikum an-nu'asa amatan min, a yayin da ku tuna lokacin da an-nu'as, wato shine wani abin da yake mafarin bacci, gengedi, ba bacci ga baki ɗaya ba, amma za a yi wani abu ka san ana yi ba. Irin wannan gengedan a masallaci ana sallar juma'a, kana gengedi sai a sace wayarka. Yasa masu gengedi ranar juma'a sai hankali, sai su zo su rasa juma'ar kuma a sace wayarsu. Kaga an yi batan batanta. To duk wajen alkhairi kar ka yi gengedi. Malamai suke cewa wato gengedi a wajen jihadi Rahama ce da ni'ima daga wajen Allah. Amma gyangyaɗi wajen sallah shedan ne. In ga aikin alkhairi ana karatu a masallaci mutum na gyangyaɗawa, to shedan ne ya zo masa. Amma wajen jihadi sai ga Allah kawo gyangyaɗi don ka samu ƙarfi da istiraha, wanda zan faɗi fa'idojin gargaɗi ko fa'ida wacce take tana da alaƙa da gyangyaɗin nan da ake yi, amma na shari'a kawai. Saboda haka nu'asan, wato wani gyangyaɗi ne ke zuwa don jiki da gabbai jiya su huta. Yaghsha ta'ifatan, wanda wannan gyangyaɗi ya shafi wasu ƙungiya daga cikin minkum. Malamai suka ce minkum bacin ruwayar Zubair ibn Awwam ba labari, ma minna min ahad, ba ɗaya daga cikin mu face illa wa dhiqnuhu ala sadri, sai nan hana ƙaryarsa ko gemanyarsa akan kirjinsa haka. Kasan wannan bacci ne ko gyangyaɗi? Duk da bai su ɗaya an fara kenan. Duk cikin wanda yake suke kusa da shin nan kansa haka. Amma sai Allah ya ce minkum, daga cikin ku tayi akwai wanda ba samu wannan fallan ba. Sai aka ce kuma ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, akwai wasu ƙungiya kuma wanda yake ba mu'mine ba ne, munafikai ne. Qad ahammatuhum anfusuhum, wanda san zuciyarsu ya ishe su, ba sa tunanin komai sai kawo kansu, ba sa tunanin an sallam an kai masa hari, an masa rotse, mashi ya kare a jikinsa, turaman haƙwaransa an kakkarya su, sallallahu alaihi wasallam, jini yana kwarara a jikinsa, ga sahabbai da aka kashe guda 70. Su kawai yahummuhum butunuhum wa anfusuhum, kawai kawukan suke so. Daga cikinsu akwai Mut'im ibn Qushayr, shi da mutanansa, wanda ba mu suka so illa ganima. Da mai kawo su yaki a samu ganima, in babu ganima ba sa nan. Yadhunnuna billahi ghayra alhaq, suna yawan Allah zato, zato ba na gaskiya ba. Dhannal jahiliya, ghayra alhaq inna shine dhannal jahiliya. Malamai suka ce dhannal jahiliya badal ce akan ghayra alhaq, wato zato na jahiliya. Malamai sun fassara irin wannan zato na jahiliya kusan guda shida ko guda bakwai, wanda Imam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo misalan irin wannan zannal jahiliya, zato wanda yake ɗan jahiliya suke yi. Su ɗan jahiliya wanda ba su da musulunci, ba su da imani, ba su imani da la ilaha illallah ba, ba su imani da Muhammadu Rasulullahi ba, ba su imani da akwai ran tashin alkiyama ba, ba su imani da akwai kaddara ba, ba su imani da duk alkhairi daga wajen Allah yake, kuma sharri dan adam ne yake aikatawa kansa, ba su da wannan. Daga cikin ma'anar zannan jahiliya shi ne suke cewa ai shikenan Muhammad an kashe shi, ko mutumin da ya imani da Allah ya kawo zata a sallam an kashe shi a wannan yaki, ko kuma idan an ce an kashe shi shikenan jikinsa ya samu rauni, ya samu kasala, ya kasa yaƙin, ya jefar da takobi ya gudu. Dama musuluncin dan annabi yake, kuma yaƙin ma dan annabi yake, ba dan Allah ba. To haka wannan zannar jahiliya, mai imani ba zai wannan tunani. Ko kuma ya kasance kamar yadda Ibn Abbas yake fassarawa, yukadzibuna alqadar, sun ƙaryata kaddara Ubangiji, ba su imani da kaddara. To rashin imani da kaddara shi ma nau'i ne min dhununul jahiliya, zato na jahiliya, Allah ya shan. Ko kuma annahum dhannu an la yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abadan wa zuyyina dhalika fi qulubikum wa dhanantum dhanna sawi wa kuntum qauman bura. Haka suka zata an sallam la yanqaliba ar-rasulu wa ashabu ila ahlihim sam abadan. An sallam tun da ya zo yaƙin Uhud, a nan za a kashe shi a gama da sahabbansa. Wa zuyyina dhalika fi qulubikum, aka zayyana musu wannan zato mara kyau na jahili a cikin zukatansu. Allah ce wa zanantum dhanna saw, kun yi zato zato mummuna mara kyau. Saboda ka irin wannan zallar jahiliya mu'mine ba sa yi. Su ne wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, kawai kagon suke so. Mun zo yaƙi za mu ci bilis, za mu ci ganima, shikenan. Ashe bilis ɗin da wahala ake samun ta. Yasa ba kyau mutum ya yi imani, ya yi addini don ya ci abinci. Babu kyau, babu kyau, wallahi babu kyau. Kar ka yi aikin addinin Allah don ka samu kwandala, ko don ka yi shuhura, ko don ka tara jama'a, ko don ka yi arziki. Ba a yin arziki ta hanyar Allah. Hanyar Allah daban, hanyar duniya daban. Kana son hanyar Allah, to ba hanyar Allah. Amma kana son hanyar duniya, ba hanyar duniya tana can, kuwa san hanyar duniya inda ake samu. Ka tafi kasuwa. Amma kar ka zo masallaci ka ce, ko makaranta ko wajen ilimi ka ce za ka samu duniya. Bisa za ka ga duk wanda yake zuwa masallaci yake roƙo ranar Juma'a, idan ya daɗe za ka kai shekara 10 kana ganin sa bai mutu ba, ka mutu ba. Ma duk Juma'a zai tashi ya addu'a, addu'a yake ko roƙo?
Roƙo yake. Addu'a mai kyau kenan, amma roƙo mutane ke roƙo wanda su ma kansu buƙata ce ta kawo su masallacin, roƙo su. Yasa za ka ga mai roƙo a masallaci baya samun arziki. To idan kana son arziki, tafi inda za ka same shi. Yaquluna, suke cewa, hal lana min al'amri min shay? Shin al'amarin ma da mu a ciki kuwa? Al'amarin ma namu ne? An nemi shawarar mu? Shin al'amarin ma na kaddara ne? Ba mu san kaddara ba. Shin muna da iko mu kawo nasara a cikin al'amarin, a cikin yaƙin? Ba mu da ita. Ai malana min al'amri min shay, hal lana bima malana, ba mu da komai a cikin wannan al'amari. Allah ba su amsa, kul, ka ce musu, ya Rasulullah, innal amra kullahu lillah. Duk wani al'amari, innal amra kullahu, aka kullu tawki dan karfa, lillah, na Allah ne. Al'amarin yayi maka, bai maka ba, ka so shi, baka so shi ba, da daɗi, ba daɗi, da kai, babu kai, innal amra kullahu lillah. Kuma haka rayuwar nan take. Abubuwa da yawa muna ganin ana yin su ba yadda muke so ba. Yanzu al'amarin da ke afkuwa a ƙasar nan a cikin sanatocin Najeriya, zan fara da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, roƙo mai kyau, daga baya za mu zo da addu'a marar daɗi kuma. Wayannan sanatocin sani fa ta hanyar innal amra kullahu lillahi suka je wannan gurin. Da ba dan Allah ya yarda ba, ba su da iko su riƙe wannan kambu na suna sanata, kuma talakawa ne suka zaɓe su da niyyar za su yi musu tsarin kambu. Amma ba ya sani duk kare a Najeriya san cewa sanata bai je gurin nan ba don ya shiga aljanna. Me ya kai shi? Don ya samu kuɗi. Wannan a galibiyar siyasa, duk wanda ya shiga siyasa abin da yake ransa kuɗi ne. In ya ce zai taimaka wa talaka ne, amma za a ga akwai lokacin talaka yana so kaza ba za a yi masa ba. Ga ra'ayin talaka kaza, su kuma ra'ayin mai hukunci kaza. To in ku talaka ne za a yi wa aiki a mai yadda nake so mana. Ta kuɗinsa ba na halal, Allah ne ba shi. Amma a zo maganar yadda za a yi bayani game da kasafin kuɗi, sannan a tsunduma wani kuɗi, a tsunduma shi ciki ya lime, ba dama a zaro shi, ya riga ya lumu, to da an buga shi da takarda an samu. Sannan wasu jama'a ba san me ake faru. A kara ɗaya wasu manyan sanatoci a ba su miliyan 500, sannan su zo suna bibiyan mu da ɗan buhun shinkafa wanda in ka sha kunu kwana 5 suka cinye shi. Miliyan 500. To dan mutum ya zo ya ba da buhun shinkafa guda 1000, ai bai kai miliyan 500 ko ya kai? Bai kai ba. Idan wannan kuɗin miliyan 5 nasu ne na halal su ci, Allah sanya albarka ci. Amma me za su yi wa talaka? Shin talaka abinci yake so a bashi shinkafa da watan azumi? Sannan azumi na tafiya shi kenan kowa ya rufe gidansa, ba kai ba ganin alhajin da zai baka wannan buhun shinkafa. Ko abin da ake mana kenan, wata 11 za ka yi kana sallama ƙofar Alhaji da kare, katin kare yana muzure, kul ka zo. Wani mai gadi da jambaki, jambaki zan ce ko wani da sanda wanda bindiga, ba dama kai sallama ka gan shi. Kana bakin gate zai a zo bu an wuce da mota, bu an shiga ciki, ba dama ka shiga. Wata 11 za ka yi, sai azumi ya zo kaga an buɗe gate ana shigo da gungunan shinkafa. Shi ne kada abin talaka yake so. Ko tsadar rayuwa da ta dame mu, rashin zaman lafiya, kidnapping da ake mana ko da yaushe, a fauce wannan a sace wancan. Rayuwa ta yi tsamari, ta yi tsanani. To har wani zai fito ya magana a cikin ‘yan uwansu ya magana, sannan a rasa sanatocin arewa sai ba su ba shi. Wannan abin kunya ne ga sanatocin arewa, abin kunya. Kuma har a ce shugaban Senate ya samu dama, ya samu ƙarfin gwiwa saboda abin da kuka faɗa, ya ce ya suspend ɗinsa har wata 3. A wannan wata 3 za a yi abubuwa masu amfani wanda za su ci arewa da musulmi, baya nan ba zai magana ba. Yasa madalla da maganar da baban gida yi, ya ce bai zata za a ce za a suspend ɗin wannan bawan Allah ba. Kamata a haɗa kwamiti a yi bincike a kai, a tabbatar haka ne ko ba haka ba.
Kawai kace ka suspend na mutum kamar yadda ake cire riga ake sawa, bawanka ne shi. To hakikanin gaskiya, tsarin da ake yi na siyasa a ƙasar ya kamata ce an zo ƙarshe. Ko matsalar duk wanda suke cikin Senate ɗin, kuɗi ba baƙonsu ba ne. Tuntun da kuɗinsu, kuma daman da kuɗinsu, kuma suna cikin kuɗin har yanzu. Wannan miliyan 500 ɗin ba komai ba ne a wajen wani, ba komai ba ne. Kawai akwai inda zai tura ta ya ajiye a ci gaba. A nan ne idan an raba miliyan 500 za ga wani ya ruɗe, wani kawai ya koma Maka, Maka zai mutu, wani Madina, wani a can garin China a nan zai mutu, wani India, wani America, kowa da tunaninsa. Wani gidan Yajuju da Majuju ma zai je ya zauna ya mutu, ya samu rayuwa. Amma shi kuɗin ba zai masa wani abu ba, saboda ya fi ƙarfinsa. Motocinsu da gidajensu da abin da suka mallaka ya fi ƙarfin miliyan 500. To muna haɗa wa'annan bayan Allah sanatoci da Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani wallahi ba miliyan 500 kwandala ɗaya sai Allah ya tambaye ka ina ka same ta, ya ka kashe ta. Kuma wa'anda kake mulka, wanda kake wakiltar su, ka je wannan guri a Abuja kake zaune a kai, kake numfasawa da numfashinsu, kake hawa mota da numfashin jinin jikinsu, wallahi da ya ce bai yafe ba, ba gai ba shiga aljanna sai Allah cire masa haƙƙinsa. Baka babun alfahari ba ne na zama sanata, babun alfahari na zama dan majalisa. Wani dan majalisa ma baka sake ganin sa a masallaci, ya tsallake masallaci, ya tsallake masallaci. Tun da aka tura shi Abuja ba a sake ganin sa ba. Tun da irin wannan aiki, in talaka za su zaɓe ka sai azumi ya zo. Daman wani aka ce wani ɗan majalisar, wani talakan daga azumi ya zo zuciyarsa ta fara buga das das das, me zan ba talaka wannan, me zan ba su, me zan ba su. Saboda ba so yake bayarwa, a dolan dolan zai bayar. Kaɗan ne suke bayarwa suna so. To in kullahu lillah, dukkan al'amari na Allah ne. Sawa'un yayi maka daidai bai maka daidai ba, na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lahu. Abubuwa daga cikin zukatansu wanda ba sa bayyana maka ya Rasulullah. Suna ganin nasarar nan ba za a ci nasara ba. Ya za a yi mutane 700 su ci mutane 3000, mutanen Makka su 3000, an sallam 700? Dama a hankalce ba zai yi ba. To amma to da akwai imani zai samu tarsiri, zai samu sabata. Walakin Nana bil imani aktharu quwwa. Haka Hamza yake cewa, sai dai mu da imani muna da ƙarfi, mun bi ƙarfi. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Idh tahussunahum bi idni, lokacin da kuke to amma sai suke boyewa wannan yaƙin ku zai annabi sallallahu alaihi wasallam nasara. Yaquluna law kana la min al-amri shay'un ma qutilna hauna. Kaji wayo ya zo da dabara ta zo. Shi ko innal amra kulluhu lillah. Inda ka imani da wannan dukkan al'amarin na Allah ne, ba a buƙatar wayo da dabara, ai kaza ne, ai kaza ne. Law kana la min al-amri shay, ai da muna da ta cewa da an nemi shawara da mu. Asalm yana shawara da sahabbansa. Na san. Amma shawara da suke so ai da su, mu fito yaƙi ko a baku ko mu koma, so suke a koma. Su wannan ne dame su. Yaƙin ne ba sa so. Sai Allah ba su amsa. Kul ka ce musu, law kuntum fi buyutikum, da a ce kun zauna ma a gidajen ku a Madina, la barazal ladina kutiba alaihim alqatl ila madaji. Da wanda Allah ya rubuta musu za a kashe su a yaƙin Uhud, ba su yaƙin Uhud ba. To in suka zauna ma a gida suna kwance akan makwancin su, mutuwa za ta riske musu. Bi ma'ana mutum baya kauce kaddara Ubangiji. In Allah ya kaddara mutum in ya fito mai adai sau zai kwaɗe shi ya margaya ya mutu, Allah ji kanmu. Sai aka ba shi labarin cewa ba in ka fito za ka mutu, sai ya kwanta ya lamo akan gado. To mutuwa za ta zai ke masa ta same shi a inda yake. Wa ya faɗa? Allah ne ya faɗa. Kutiba alaihim alqatlu ila madaji. Sadakar ka ɗauka in ka fita mutuwa tana nan, in ka zauna gida mutuwa ba ta nan. A kuma wannan ba zai zama sikina dafe ba. Mutum ya ce ai arzikin Allah ma yana ko ina. Ka fita ka samu, ka fita ka nema.
Kar ka ce in na fita zan samu, in na zauna ma arzikin zai zo. Arziki sai ka neme shi. Akwai wanda Allah ke rubuta yana zaune, rufin gidansa ya buɗe ko arziki ya faɗo. Haka suke so a yi. Labari mai daɗi kenan. Kana zaune, rufin gidan ya buɗe, arziki ya faɗo daga sama. In labarin nan ta magana jari, jakunansa guda biyu, ice yake yi, baya wata sana'a sai ta ice. Itace ke zuwa yi a daji, a dokar daji. Ka san itace kuwa ba shi da riba. In yi saro itacen nan, sai da samu kwandala biyu, kwandala ɗaya ya ajiye ya yi saving, kwandala ɗaya kuma sai abinci. Lokacin kwandala mai albarka. Mallam mutumin ka ya gaji, shekara shekaru yana zuwa daji yana saro itace, ya ce yau ba ya gaji, da yadda za a yi ba zai fita ba. Mata ta ce, mai gida, haba mai gida, mai za mu ce maka? Zai ce shi wallahi sam yau yaji yake, ya yi yaji, ba zai fita ba. Yana zaune, ashe makwabcinsa shi kuma ya kewaye daji, ya hango inda barayi suka sato sulalla na kuɗi cikin dare. Sai suka ji motsin 'yan doka, sai suka zube kuɗin, sai suka gudu. 'Yan doka cikin duhun dare ba su kuɗin ba. Shi ne ya zo ya ce, ah, wani ba zai je, ba zai fita ba ne? Ya ce, idan Allah ya san aron jakunansa. Ta ce, wani ya zo yana neman aron jakunan? Ya ce, ba su, ba shi ya ɗauka. Shi da ba inda zai zo. Mutumin ne ya ɗauki jakunan ya je dokar daji ne ya dinga zuba sulai a jikin mangala, ya cika mangalolin nan da sulalla. Kasan sulalla da yake da sulalla akwai amfani, sulalla har da zaki ake faɗin sulalla. To yanzu yan yanzu ba san ma'anar sulai ba, ba wanda ya kashe sulai sai kaɗan kaɗan ne suka kashe sulai. Mu dai alhamdulillah mun kashe sulai, sulai 10, sulai 20, sulai 50, alhamdulillah mun gajiya mun ga yau. Allah ka samu gobe da alkhairi. Mutumin ya koro dukiyar nan zai nufi gida, sai sake hango 'yan doka a gabansa. Ya san dukiyar ba tasa bace. Suka ce mara gaskiya ko a ruwa ya yi jibi. Ai tuni ya canza hanya, ya dokar daji. Su kuma jakuna suka yi gaba. To sun san hanyar gidansu. Ba inda za a sai a turken inda suke tsayawa. Jakuna suka shigo babu sallama, suka tsaya a turken gidansu. Mata ta ji motsi, ta ga jakuna sun zo, sun tsaya a turki kuma da kaya. Mai gida, jakuna sun dawo ba makwabcinka. Ta ce fa da kaya a jiki, sai miƙe, an ce da kaya. Yana miƙewa ya zo ya buɗa ya ga hasken sulalla mana, sulalla. Tun aka ɗauki sulalla aka zuba mana aka dama ina jin wani tulu ne ko irin abin zuba ruwan nan ne, ya zubar da ruwan ya cika da sulallansa ya ɓoye ya sha kunu. Can aka jima sai makwabci ya dawo, ya ce jakuna sun dawo, ya jakuna sun dawo. Sun zo da wani bayani, ba bayani. Ba bayani, ya san ba nasa ba ne. Kawai kai shiru ka gasa kunne a cika maka ɗan tulu ko buta da sulalla ka koma gida, shikenan. Daman jakunan ba naka ba. To irin wannan ba kasafai Allah yake ba, Allah yana yi. Allah yana yi, yana fiye da amma kada zuciya mutum ya zauna da kashin gida jikin bishiya ya ce Allah ya kawo masa. Da Allah ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, lallai wa fis sama'i a cikin sama akwai arzikin ku. Malamai sun fasa da mai matsar ruwan sama. Kuma a zamani an tabbatar da gwalagwalai da diamond suna faɗuwa daga sama. Binciken da aka yi, diamonds ba daga duniya mai ke ba, daga sama yake faɗuwa. Malaman astrology masu ilimin sararin samaniya cewa suka yi akwai taurari wanda suke diamonds ne, taurarin na diamond ne. Idan wata ta haɗu da ɗaya suka fashe sai su tarwatse, wani ta gudu har su faɗo duniya. In suka samu wani su kashe shi, in ba samu wani ba su faɗa cikin ƙasa. Kuma duk alkhairan da muke gani da amsa addu'a daga na take? Is sama. Allah ka ba mu alkhairi, ka ƙara mana alkhairi. Saboda haka idan mutum ma ya zauna a gidansa, mutuwa ta zo masa. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wa yumahhis ma fi qulubikum. Da sannan Allah zai jarrabi zukatanku. Sai kawo maganar ibtila, jarrabawa. Imma cin nasara, imma hazima. Wal yumahhis ma fi qulubikum. At-tamhis shine mayyazewa, bambancewa. A gane waye na gaske, waye na gaske, waye imani, waye bai imani ba.
Da yace wal mahisa ma fi qulubikum, sai dace yace wallahu alimu bi zati sudur. Saboda Allah shi zai bambance zukatan da suka imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To shine alimu bi zati suduri, shine masana abin da zukata suka ɓoye. Ya sake cewa innal ladina tawallaw minkum, haqiqa wa'inda suka gudu suka bar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka bar filin mutuwa, yawmal taqal jama'an, ran da jama'u biyu suka hadu, inna masazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, haqiqa shaytan ya soka musu azzalal, wata hanya ta zamewa ta bacewa, shine wannan zunubi na guje ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko saba dokan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da kuka yi aikin Badar ɗin nan, aikin Uhud nan, wala qad afa Allahu anhum, hakika Allah ya yabe musu, Allah ya musu afuwa. Saboda me? Shi Allah jumla ta'liliya, inna Allaha ghafurun halim, Allah mai yawan gafara ne, halimun, haƙuri kan haƙuri. Shi halim baya baka labarin an masa kaza, to tsananin hakurinsa ba ka gani a fuskarsa. Shi ko mai haƙuri in ka mare shi zai haka, amma ba zai rama ba. In ka zage shi zai nuna maka bai ji daɗi ba, amma ba zai rama ba. Amma halim ko gezo ka ta yi, shi ne halim. Saboda idan muka duba wannan ayoyi da muka ɗauka kafin a tsaye da ni, hakika Allah tabaraka ta'ala yana tuna muminai da bayansa irin ni'imar da ya musu, da ya sako musu sakina, nutsuwa, ya sako musu al'amana, peace of mind, kwanciyar hankali. Saboda yaƙi in ba kwanciyar hankali ba abin da zai yi, sai ka da amana. Duk wani abu na rayuwa in baka da aman, kwanciyar hankali, peace of mind, ba za ka taɓa yin sa ba. Ko da abu ake koya maka baka da aman, ba za ka iya koyar sa ba. To wannan aman din shine mai annu'as, wanda baccin nan, gyangyaɗin nan ya shafi wasu daga cikinsu, kuma bayar wasu. Idh ghashikum an-nu'asa amanatan minhu, da gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Riwaya ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa an-nu'as fil qital min Allah, yin gyangyaɗi lokacin yaƙi daga wajen Allah yake. Za mu ga a yaƙin Badar sabai sun gyangyaɗi, a yaƙin Uhud sabai sun gyangyaɗi, min Allah, Allah ne ya aiko shi. Amma wa fi salati min shaytan, musamman yanzu lokacin sallar tarawih, ka cika ciki da koko ko kunun zaki ko tuwo, ko ka samu liman mai tsawon sallah, sai gingidi, min shaytan kawai, shaytan ne, ba wani imani a ciki. Kace a Allah ne, amanatan minhu, ba wani amanatan minhu, min shaytani. Allah kare. Imam Bukhari ya rawaito da isnadin sa zuwa ga Abi Talha qala kuntu fi man taghshahu an-nu'as yawm Uhud, na kasance daga cikin wanda gangadi yake cin musu a yaƙin Uhud, hatta saqata sayfi min yadi miraran, har sai da takobi na ya faɗi daga hannuna, ba sa ɗau ba su biyu ba, sai takobin ya faɗi, sai sun ya ɗauko shi, sai sake rikewa, sai bacci sake zuwa, sai tafi da hannunsa, sai sannan hannun ya buɗe, sai takobin ya faɗi, sai sake farkawa, sai ɗauko, miraran, ba sa ɗau ba su biyu ba. Yasqutu akhudhu, yana faɗuwa ina ɗaukar sa, wa yasqutu akhudhu. To kaga wannan ruwaya ce ta nuna mana cewa lallai Allah tabaraka ya aiko wa mu'minai nu'as, wanda za mu bayani akan fa'idar nu'as a irin wannan lokaci. Qawlu faninsa yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoye wani abu a cikin zuciyarsu wanda ba su bayyana maka. Daga cikin me suke cewa? Law kana la min al-amri shay ma qutilna hahuna, ai da an nemi shawarar mu, da muna da sai da mu ake juya al'amuran, ba za a kashe mu a nan ba, da an nemi choice mu da zaɓin, ba za a kashe mu a nan ba. Shine suke ɓoye annabi, ba su suke na annabi wannan magana. Wasu malamai suka ce al-asrar al-kufr aw al-israr al-kufr shine dagewa akan kafirci, wato munafikai ne suke da wannan ra'ayi. Wa ta'ifatu qad ahammatuhum anfusuhum, kaga wannan munafikai ne wanda kawukansu kawai suka sani a samu ganima ai bilis, sai suka ɓoye kafircinsu da kuma shirkar su. Wasu malamai suka ce yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye abin da ke cikin zuciyarsu, ai takdhibuhum bi qadarillah, suna ƙaryata ƙaddarar Ubangiji. Saboda in ba ƙaddarar Ubangiji ba, ya za a yi mutum 700 su ci nasara akan mutum 3,000 da yanka? Sai ƙaddara ta Ubangiji. Idan haɗa ƙwanje za a yi, Dai da kai da ƙarfinka ka murɗe ɗaya, uku suka danne ka, baya da za ka yi, uku sun ƙarfin ɗaya. A labari ne, labarin su ne za ka ji iriya ɗan mai ƙarfi ya yi kaza, ya yi kaza. Amma da gaske in dai suka riƙe hannun nan naka guda biyu, kana shiro da kafa ɗaya danne akan shikenan kawai aslamna, sun miƙa wuya. Wasu malamai suka ce yukhfuna fi anfusihim, suna ɓoye abin da ke cikin zukatansu. Menene? Annadam ala hudur al-ma'araka, suna nadama me ma sa yasa suka zo ma yaƙin nan ne. Ya za a kana zaune a cikin iyalanka a cikin Madina, ga basatin, ga garis masu sanyi, ga ruwa mai daɗi, ga inabi mai laushi, ga iyalanka, ga mata ko ga yayanka, ka ce ka kashe kanka. Akwai tunanin nawaye na munafiki ne. In ma mutum yana jin wannan tunani a zuciyarsa, wallahi ya sauri ya goge, ya cire shi daga zuciyarsa, munafunci ne. Muddin mutum na san yana samun irin wannan munafunci a cikin ransa, ya sani cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, suna can ƙasan wuta. Munafiki yayi wahala ya sallah, yayi wahala ya zo masallaci, yayi wahala ya ba da zakka, yayi wahala ya azumi, yayi wahala ya je aikin haji, amma duk wahala yake ko da ba so yake ba. Sannan faɗin tabaraka wa ta'ala, law kana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Wanda suka faɗi wannan magana daga cikin shine Mu'tib ibn Qushayr. Ya zo a cikin hadisin da Zubair ibn Awwam ya rawaito, ya ce na ganni ta da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam lokacin da tsoro ya tsananta gare mu, Allah ya aiko mana da bacci, shine nu'as. Ce ba ɗaya daga cikin mu, ba wannan daga cikin face wanda za ka ga haɓarsa tana kan kirjinsa, ya haka ina gingidi, kuma wannan gingidin ya fi daɗi. Ya halatta idan mutum na masallaci bayan sallar magariba, kafin liman ya zo, kafin sallar isha, kai baccinka a zaune, amma ya halatta, sabai suna yi. In kai haka sai ka huta, amma da kake haka na azaba ne na kai baka more ba kuma baka yi bacci mai daɗi ba. Amma in dai kai hakan nan sirri ne mai kyau, to sai ka huta, kai gajiya ta tafi. Yace ina cin wannan baccin sai na ji maganar Mu'tib ibn Qushayr. Yace ina jin sa kamar a mafarki, yana faɗin cewa law kana la min al-amri shay ma qutilna hauna. Sai Allah ya sako da aya da wannan batun nasa. Yace ina jin maganar sa kamar daga mafarki, na haddace maganar sa, sai Allah ya sako da wannan aya. Ka duba tafsirin Imam At-Tabari, hadisi mai lamba 894, duba tafsirin Ibn Abi Hatim, hadisi mai lamba 1697. Tabbas gyangyaɗi yana da fa'ida. Zacin fa'idarsa a wannan al'amari na wannan yaƙin Uhud, abu na farko, cewa wayannan abokan gaba abin da ya kasa damun su ta more, su ramo gayya, su kashe Ansalam da sahabbansa, kawai kisa kawai suka zo yi. Saboda sai Allah ya sako da bacci, ya sanya wa wasu daga cikin sahabbai suka samu wannan bacci. Sai Allah ya hana wayannan kafirai su ci musu, ba su gansu ba, ba su riƙe su ba. Kaga zama fa'ida, bacci ya amfani. To da in baka bacci mai zaka yi? Sai ka shiga cikin yaki. Fa'ida ta biyu, alqallahu an-nawma 'ala al-mu'minin likai la yashahidu mashtagal bihi al-kuffar. Allah tabaaraka wa ta'ala ya sako da wannan nu'as, wannan gengedi ga mu'minai, dan kar su ganin yadda ake ya galgara ƴan uwansu. Wani ya ga yadda aka kashe babansa, wani an kashe ɗansa, wani an kashe ɗan uwansa, wani babbansa, wani kawunsa, wani ɗansa. Sai Allah sako musu da wannan bacci, ba su gani ba, sai su ji labari daga baya ga abin da aka musu. Sarkin fa'ida wannan bacci, al'araq, kaga idan gumi ya fito yana sanya rauni a jiki, amma annawm, bacci idan ya samu jiki, yana ba da ƙarfi a jiki, yana sanya nishaɗi, yana jaddada nishaɗi. Bisa lallai mutum da aka tafiya, ni ga naune ba jiyo ba, zai wata tafiya mai kunna zauna ne bacci naki ina tukawa, ai sai kawai sai na gana haka lu na sauka daga titi. Allah ya sa na dawo. Ai can da na bi lu ɗin kuwa abin bai kyau ba, na sami irin kwalbatin nan na daga ne sama na faɗo dum ta ya tafi shi. Ai tun daga nan na koya, da na ji bacci sai na ratse, sai na shaka bacci na, na daga gilas gaba gida. Kawai lokacin da na tsorata da na tsaya ina bacci, wancan yara suka zo suna gaina suka gudu a guje. Na ce to Kada a ce mai sata kai ne ya zo. Amma da kai bacci inda yake akwai security, ka huta, sannan kai abin da za ka yi. Sallah, ibada, za ka kiyamul laili ga bacci, bacci. Ko da sai kai rabi da rabi, rabi bacci, rabi sallah, kuma baka san me kake faɗa ba. Daga cikin fa'idar bacci, wannan baccin ya zama mu'jiza mabayyaniya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yadda wannan bacci ya karaɗe mafi yawan sahabbai gaba gida. Kamar hadisin Zubair ke cewa ba wani ɗaya daga cikin mu, ba namiji ɗaya daga cikin face sai haɓarsa akan ƙirjinsa. Duk wanda ya gani a wajen, haɓarsa tana kan ƙirjinsa, bacci yake. Ka san wannan na Allah ne. Ya za ana yaƙi ana fulle yan ungu ko ya bacci? Ba zai yi wa Allah ne kawai. Dan faɗin tabaraka wa ta'ala, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an. Yawmal taqal jama'an, a ran da jama'u guda biyu suka haɗu, tuna jama'ar mu'minai da jama'ar kafirai mushrikai. To har yanzu ana wannan gwagwarmayar. Za ka ji ma Kirista suna faɗa the fight between good and evil, yaƙi tsakanin good da abin da ke evil ne shi, ko good and bad, abu mai kyau da mara kyau. To ba za a daina wannan yaƙin ba har sai Allah ya ɗaukake ƙasarsa. To lalle ni da kai mu ƙoƙari mu zama daga cikin almu'minin, kada mu faɗa cikin jama'u wanda suke ɗaifa ce kafirai, Allah ya kiyashe mu. Daga cikin waɗanda suka juya baya a wannan yaƙi akwai Sayyidina Uthman ibn Affan, shine khalifa na uku na al'ummar musulunci gaba gida. To amma wane ne shi? Dan adam ne shi, ba ma'asumi ba ne, zai saban Allah, tunda kafin nan ma da ba musulmi ba ne ya musulunta, amma yayi gudunmawa wa addini, yayi abubuwa ga musulunci wanda an sallam ya shige masa gaba, kai ka ce ba shi da komai. Akwai wata rijiya a Madina, sallan cewa zai sai wannan rijiyar falahul janna. Wanda bai hude ne ke da ita, rijiyar ruwanta mai daɗi mai sanyi, sai ke wasa da hankalin sahabbai. Yau ya buɗe, gobe ya rufe, ba tawa bace, sai na gano zan buɗe in sarin ku, ba ku mun dole ba, tawa ce. Sai ta Usman je ya siya. An sanar ce wanda ya siya falahu aljanna, ya da aljanna, kaga ya samu aljanna. Aka zo lokacin da za a je yaƙin Tabuka, an sanar ce man yujahiz jayshal usra, wane zai shirya kayan yaƙi da za a tafi yaƙin usra da su? Sai na Uthman ya je tattaro, ya siyo dawakai da raƙuma da kayan yaƙi da abincin su gaba ki ɗaya kawo. An sanar ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da hadha. Duk abin da Usman ya yi ba abin da ya cuce shi. To ashe Allah ya yafe masa. Abin da ake so in kai sabo ka kawo mafi alkhairi. Wallazi idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim. Wannan shine mu'mini. Saboda Uthman radiyallahu anhu Allah ya yafe masa. Hadisi ya tabbata ga Imam al-Bukhari, hadisi mai lamba 3698, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare su. Amma firaruhu yawm Uhud, amma gudun da Sayyidina Uthman ya ranar Uhud, fa ushhidu, ina kafa shaida anna Allah afa anhu wa ghafara lahu. Allah ya masa afuwa, Allah ya gafarta masa. Yace ba Allah ne ya faɗa ba, innal ladhina, kaga wa'annan mutanen, tawallaw minkum, wanda daga cikin ku suka juya baya, yawmal taqal jama'ani, ranar da musulmai da kafirai suka haɗu, inna masazallahu shaytanu bi ba'd ma kasabu. Hakika shaytan ya musu, ya zira su ne a cikin hanya inda suka zamo na daga abin da suka aikata na zunubi har suka aikata. Wa laqad afa Allahu anhu. Kai tsaye Allah ya ce wa laqad afa Allahu anhu. Allah ya musu afuwa. Kaga wannan afuwa daga wajen Allah take. Mu ake gaya mu ma in kai sabo ka nemi afuwa wajen Allah, Allah ka mana afuwa. Shi imani da kaddara yana ƙara mutum ɗumanina, nutsuwa. Duk abin da ya same ka mai kyau, duk abin da ya same ka mara kyau, haka Allah ya kaddara. Kar ka ce ai akwai dalili, na'am akwai dalili, amma Allah ya kaddara. Allah ya kaddara duk abin da ka ga ya wakana. Inda za ka yi haka haka ka hana, Allah ya kaddara shi, an gama.
Ka imani da kaddara mai kyau kuma sai ka zauna lafiya, sai ka samu mai tuma'anina, kwanciyar hankali. Ba za ka samu ciwon zuciya ba. Wannan ya taba ni, wannan ya cije ni, wannan ya zage ni, ha zuciya ta asibiti, hawa jini, hypertension, mutum ya tafi. Ba ruwanka da wannan abu. Sai ta yi, sai ta aikatawa. Wanda ya fi ka alkhairi ma ya zo ya rayu an kashe shi. Wanda ya fi ka alheri an dake shi, an ruguza gidansa, an kore shi. Wanda ya fi ka alheri an kashe iyalansa, an kashe danginsa, shi ma da ke na tsira. Ba shekar ka damu. Sannan hasara kuma ta tabbata wanda yake bai imani da kaddara ba. Shi wanda imani da Allah, zuciyarsa akwai dumanina da yadda. Ma asami musibatin illa bi idnillah. Wata musiba ba ta samuwar dan sai mai shi. Wan billahi yahdi qalba, duk wani iman da Allah, Allah ya zuciyarsa zuwa ga inda so, babu tashin hankali, ba firgici. Amma kafiri kuwa, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qala ikhwanihim idha aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu ma qutilu. Kada ku zama kamar kafiran da wa'inda suka ce da a ce ma mun tafi kasuwanci da harkar samun arziki ko mun tafi yaƙi wannan bai same mu, sai ce law kanu indana, da suna kusa da mu, ma matu wa ma qutilu. Ai su suka tafi can, suka tafi yaƙi, suka yi kaza, da suna kusa da mu da tuni mun shallake. Kada ka bi irin wa'annan mutane masu cewa ta hanyar su zaka samu tsira. Ba a samun tsira sai a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Faɗinsa tabaraka wa ta'ala wa laqad afa Allahu anhum, zai kyau na karanta mana wannan bayani. Ibn Kathir yake cewa ay amma kana minhum min al-firar, Allah ya musu afuwa na daga abin da suka aikata na daga gudu. Inna Allaha ghafurun halim, hakika Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan haƙuri na gaba ki ɗaya. Ay yaghfiru dhanba, yana gafarta zunubai, wa yahlum, wato yana haƙuri an khalqihi ga bayansa, wa tajawaz anhum, sannan yana kauda ido ga barin abin da suke aikatawa. Malace qad taqaddama hadith Ibn Umar, hadith Ibn Umar ya riga ya gabata fi shani Uthman, kamar sayyidina Uthman wa tawallihi yawm Uhud, a lokacin da ya juya bayan ranar Uhud, wa anna Allah qad afa anhu, cewa Allah ya fi wa sayyidina Uthman da irin mutane suka bi hanya irin tasa, ma'a man afa anhu inda qawli wa laqad afa Allahu anhu. Wa munasib dhikruhu huna, abin da ya dace ambata a nan, qala Imam Ahmad haddathana Muawiya ibn Amr da isnadin sa ya kai har zuwa Al-Walid ibn Uqba, qala lahu Al-Walid ma li araka jafauta Amir al-Mu'minin Uthman, ya nake ganin ka juya Amir al-Mu'minin baya, ba ka san magana da shi. Fa qala Abdurrahman, Abdurrahman ya ce masa ablighu anni, ka ɗauki wannan sako ka kai masa, ka ce masa ai ni dai ni lam afiru yawm Hunain, ranar Hunain ban gudu ba. Qala Asim yaqulu yawm Uhud, wato sabanin masu rawaitowa iran yaƙin Uhud ban gudu ba, to sai ya ce Hunain, amma fi gaskiya shine yawm Uhud. Walam atakhallaf an Badr, kuma yaƙin Badr da ya zo ban ki zuwa ba. Walam atruk sunnata Umar, ban bar sunnar tsarin mulkin sai na Umar ba da yawan shekara 10. Kala ya ce fantalaka, sai mutumin nan ya tafi. Fa akhbara bi dhalika Uthman, sai ba Uthman wannan bayani. Kala ya ce fa qala Uthman, sai Uthman ya ce wayannan masu mana hira bayan nan, ana azumi ana hira kuma a ɗakin Allah. Fa qala Uthman, sai Uthman ya ce amma qawluhu, amma faɗin sa, inni lam afir yawm Hunain, wato ni ban gudu ba ranar Uhud. Qad afa Allahu anhu, ta kaka zai aibata ni da wallafi bacin Allah ya yafe mana. Haka Allah ya ce qad afa Allahu anhu, Allah ya yafe musu. To tunda na yi laifin Allah ya yafe mu, ka ba wata magana akai kenan, an toce baki mai magana. Fa qala ta'ala innal ladhina tawallaw minkum yawma taqal jam'an innama stazallahum shaytanu ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Wa amma qawlu, amma faɗin sa, Inni takhallaftu yawm Badr, cewa yaran yaƙin Badar ina da lafiya da yanci na ban je ba. Yace fa inni kuntu amradu Ruqayya bint Rasul. Yace na kasance ina kulawa da rashin lafiyar Ruqayya yar Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta matat, haka nan kula ita har sai da Allah ya ɗauki ranta. Wa qad daraba li Rasul sallam bi sahmin, an sallam ya ban wani saham, wani rabo daga cikin abin da aka samu na alheri a yaƙin Badar. Haka wannan shi ba laifi ba. Me yasa Uthman bai je yaƙin Badar ba? Yana kula da ƴan ma'aikin sallan matarsa. An sallam sai ce wa hadhihi li Uthman. An sallam ya ɗauko wani kaso ya ce wannan Uthman ne. So da yana da dama da ya zo. Yace man daraba lahu Rasul sallam bi samin faqad shahid. Duk wanda an sallam ya buga ya bashi rabo na yaƙin nan na ganima, to kai ka ce ya ji ne. Wa amma qawlu inni taraktu sunnata Umar fa inni la utiquha wala huwa fa'atihi fa hadithu bi dhalik. Yace amma maganar na bar sunnar Sayyidina Umar, to ka sani ba ni ba zan iya ta ba, shi ma Sayyidina Umar ba zai iya ba. Kaje ka bashi wannan amsa. Bi ma'ana yana magana akan sunnar Sayyidina Umar. Sunna mecece sunna? Shine abin da ɗaya daga cikin khulafa ar-rashidun yayi wanda sahabbai ba su masa mukhalafa ba. An sanar ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Wayannan su ne kada khalifofi rashidai. In baka yarda da su ba sai ka kawo naka, an faɗe su mu ji wa zaka faɗa. Ƴan Umayya zaka faɗa ko kuma ƴan Abbasiyya? Wannan ba ya san sahabbai, shi kuma ya je wajen Umayya ba. To da Umayya tsine masa yake gaba gida. To zai zaba? Hussein bai zama khalifa ba. Hassan da ya zama radiyallahu anhu nan da na yi mika ya ba Muawiya. Sai na Ali kuma shi gane. To haka aka ce khulafa a sallam ya amfani siga jami'in khulafa, bai ce khalifa ba. To Ali ko ba zai ɗauki hukuncin jam'i na mutane ba. Sura muke uku na kusan sauka insha Allah. Saboda haka lallai mutum ɗaya ba ne. To so aka faɗa, kana so ko baka so, shine sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da dukkan. To Sayyidina Umar ya zo da sunnoni wanda ba a saba masa ba, amma bacin ya kau an samu canjin zamani, wasu jama'u da sun shiga cikin addinin musulunci, tsari ya canza, rayuwa ta canza, sai aka canza wasu abubuwan. Shi sa ake cewa ko da Sayyidina Umar zai zo a wani lokaci ba zai iya wannan abubuwan ba, shi sa shi ba bari. Kuma kamar tsarin mulki ne, kai ne gwamna ko kai ne shugaban ƙasa, yanzu ba an buɗe mana boda ba, shi ɗaya baban namu na Daura, Allah ƙara masa lafiya, ya masa abuwa, ya masa abuwa, yana buƙatar afuwa ta Ubangiji wallahi. Kuma muna buƙata, amma shi ma yana buƙata, duk muna buƙata. Ba laifinsa ba ne da laifinsa, ba laifinmu ba ne da laifinmu, duk kowa da laifinsa ce, kowa da laifinsa ce, kuma jaraba ce Allah ya mana. Amma ba ma goge cewa mutumin nan mutumin arziki ne. Ni mutumin na ganye sau ɗaya, na gasa da shi sau ɗaya, amma yadda na gan shi, yadda ya ji maganarsa da kunne na, mutumin na san ba dura ce ta kashi wannan. Amma kuma abu ne an fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi, kai ne kai, wannan hannu daban, wannan hannu daban, wannan ƙafa, wannan ƙafa, wannan baya, wannan gaba, kuma kai ne kai haka, yaushe za ka kula da su? Ba ka iya ba. To an rufe boda, an ji jiki, an buɗe. Yasa muke roƙon Allah tabaraka ta'ala sa buɗe bodan da aka yi zama alkhairi gare mu. Duk da cewa dala ta tashi, sai fa ta fi naira, to Allah ya kawo wani juyin da za a yi a koma da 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 can, ba a koma da ba. Ka san daɗin ma ba da ce mai daɗi ba. Da can lokacin da za a ce 'yan makaranta ana biyan su kuɗin karatu, naira 120 za ta kai ka aikin haji. Aikin haji mana 7,000 ka sai mota sabuwa fil. Akwai inda ake haka, akwai inda ake haka. Abinci da ka ci ya ishe ka, a rasa ma wanda za a ba, an samu. To ahibbati fillah, Idan muka duba wannan bayani, za mu ga cewa lallai idan wani shugaba ya zo mulki, wani kuma ya tafi, zai zo da tsarinsa, ba wani abu ba ne. Amma almuhim, kai abin da zai amfani al'umma, kai abin da zai amfani al'umma. Waɗanda suke da kamfanukan shinkafa da yanzu aka musu kishi banku, ku bari wasu ma su ci rabansu, ko ba haka ba? Ta yi da aka buɗe kuma ka dinga zuwa kana jigilar shinkafa kana shigo da ita. To a fatan da muke kasance ya amfani ɗan Afirka, ɗan baki. To ɗan Afirka bai san abin da zai amfani shi. Gashi abin nan dan shi aka yi, wallahi sai buɗe wata hanya ta cuta kuma sabuwa. Ba wani baki mai wanda ya fi sauran jama'a san kansa kamar baki ɗan Afirka, kuma ina jin ma ɗan Nijeriya ya ƙware akan san kansa, san kan ma na cuta. To za mu ce Allah ka shirye shi, ka shirye ɗan baki, ɗan arewa, ɗan Nijeriya, da wanda ma ba ɗan arewan ba. Ka shirye mutanenmu, ka shirye 'yan siyasarmu, ka sa mu tsoron Allah a cikin zuciyarsu, ka sa duk abin da za su yi su tuna cewa Allah zai tambaye su, zai musu hisabi. Duniyar nan ba a nan take ba. Shekara 8 kai mun ga wanda ya yi sanata shekara 12, ina yake yanzu? Da labari. Kuma ba a isa ba, wallahi abin da ya tara din ya fara tafiya, ya fara tafiya. Gashi ba abin da ke tabbas, abin da ke tabbas ita ce gaskiya. To kai gaskiya zaka dawo. A ƙarshe ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan ibada da muke a wannan wata mai albarka ya zama karɓaɓɓiya, ya zama abin yadda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam da ya asasa wannan guri da shi da iyalansa suka taimake shi wajen da'awa da ya raya wannan guri, Allah ka sakanta musu alkhairi, ka yalwata kabarinsu. Mu ma in muje ka ba mu shahada, mutu da kalmar shahada, ka ba mu dausayi na aljanna. Abubuwan da suka addabe mu a wannan rayuwa kamar maganinsa. Duk abin da ya shige mana gaba, duk wanda ya zo wannan karatu yana da wani abin da yake target ɗinsa na zucin masa, Allah ka bashi. Wani abu kuma ya fi ƙarfinka, sai daga ya buga da ƙasa, Allah ka sa a yi juyi, kai ne za ka daga ka buga da ƙasa. Duk abin da ka miƙa kaga baya haske, baya walwala, ba alheri a ciki, Allah ka mai da shi zama alheri. Ya Allah ka karfa zuciyarmu. Ya Allah muna da 'ya'ya, ka musu tarbiyya na alkhairi. Muna ganin yadda mugayen mutane suke zuwa suke sarrafar da 'ya'yanmu zuwa ga hanya mara kyau, ana juya musu tunani, ana ba su rayuwa mara tarbiyya. Ka ga mace 'yar shekara 14, 15 ta san wane namiji, wannan musiba da bala'i. Yaro ɗan shekara 12 ya san amfanin kuɗi, ya san waya, bambancin waya. Mu lokacin ba mu san bambancin waya ba, duk uwa ɗaya uba ɗaya suke. Amma yaro ya san bambancin waya da yadda zai sarrafa ya samu kuɗi a wannan rayuwa. Kuma ne ma yake samu in ya tsinta ba a sanarwa. Inda ba dan kwanakin ba mun ji labarin wani ɗan ƙungiyar agaji ya samu miliyan 100 ya kai ba, irin su kaɗan ne. Nawa ne suka gani ba su kai ba? Nan masallacin ma akwai wanda ya gani shiru zai yi. Allah shirye mu. To Allah ka ba mu zuciya mai alkhairi, ka ba mu aiki na gargari. Ya Allah ka mana afuwa, ka mana afuwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.